Bismillahirrahmanirrahim. Garari kashi na shida. Wannan yasa suka gane ba ko wani abu suka fi su da shi ba, sai tsabar girman kai kawai, amma a tasu fahimtar.
Wannan ne ya janyo musu muguwar tsana, ya zamo ko magana suka yi a gidan babu mai tanka musu. Farko abin ya fara damun Harira, wannan yasa ta same su cikin tausasawa, take tambaya su ko ta yi musu laifi ne, ko kuma yaranta sun ɓata musu. Ba wadda ta yi magana, saboda ba takamaiman abin faɗa, sai tsabar hassada. Tun daga wannan lokacin ta fita daga sha'aninsu, za ta gaida kowa da safe, haka ma yaranta za su gaishe su, daga nan ba mai ƙara shiga sabgar kowa, harkokin gabansu kawai suke yi. Duk da haka ba su rage abin da suke masu ba ko da ɗigo, sai ma abin da ya daɗu. Wani yammaci ta dawo daga gidan da take yin wanki, a gajiye take sosai saboda yau wankin da ta yana da yawa. Idan ka kalle ta, tafiyar ma da take yi kamar dole take yi saboda a gajiye take ga tsananin ciwon kai. Tana cikin tafiya sai ta ji kira kamar daga bayanta, sai ta waiwaya, tana juyawa sai ta ji eh, tabbas ita ɗin ake kira. Tabbas ita ɗin yake kira da murmushi a fuskarsa, gaban ta wata irin faɗuwa. Tun ranar da ta baro rumfarsa ba ta ƙara biyo hanyar ba. Alhaji Mai Ice ne, ta ɗan rage tsaho don ta gaishe shi, gaba ɗaya fuskar ta babu walwala. Kin ɓuya, ina ta cigiyarki. Ta ɗan ɗauke kai ta ci gaba da tafiya. I wallahi ban yi ta wajejen ku ba ne. Ganin ta ci gaba da tafiya ne, ya ce, Harira, tsaya mana, magana nake son mu yi da ki. Ta ɗan tsaya tana kallon ƙasa. Haba Harira, kamar baki gane abin da nake nufi ba, ba kya nuna mun kulawa. Ta ɗago da sauri ta watsa masa wani irin kallo irin na ƙyama. Ban gane abin da kake nufi ba. Alhaji, ina tsammanin an gaya maka ina da aure. Amma baka sani ba, to ka sani ina da aure na. Ya ɗago haɗe da sauƙi ajiyar zuciya. Na sani, amma irin aurenki ba zai hana mu soyayya ba, Harira. Zuciyata ta kamu da sanki tun ranar da na ganki. Shi kuma mijin naki ai bai mai da ke mace ba. Idan har kin bani dama, zan hana zuciyarki da hannuwanki wahala. Maganganun suka dinga yawo a kanta.
Zan mai da ke macen so, ke ma ki mai da aurenki kamar yadda ya mai da shi. Zuciyarta na daɗa tafarfasa, ta dai kasa magana har ya kai ƙarshen magana.
Duk wannan tozarcin Lawan ne ya ja mata. Kafin ta ƙarasa gida, har haki ya fara taso mata saboda tsananin ɓacin rai. Ranar haka ta wuni tana juya abin a ranta, kuma tana tunanin abin da ya kamata ta yi don ta kawo ƙarshen wannan al'amari. Hanya ɗaya ce wadda za ta samu sauƙi, barin gidan Alhaji Mai Ice. Ya sa hannu a aljihu ya zaro kuɗi ya miƙa mata, sannan ta samu ƙarfin gwiwar fara tafiya ba tare da ta kalli kuɗin ba, sai hawaye ne kawai suke zuba a idonta. Hanya ɗaya ce wadda za ta samu sauƙi, barin gidan Alhaji Mai Ice, sai dai matsala ɗaya, kuɗin da za su kama hayar wani gidan. Daga ƙarshe ta yanke shawarar faɗa wa Lawal ko ya sama mata mafita a cikin wannan baƙon al'amari. Cikin dare bayan ya kammala duk abin da zai yi ya kwanta, ta same shi ta faɗa masa. Tun kafin ma ta ƙarasa ya katse ta cikin faɗa. Wai me kika ɗauki kanki Harira, Indiya ko Balarabiya? Kawai salon ki janyo abin da zaki ce mu tashi daga nan gidan. Dama na lura baƙin halinki ya hana ki sabo da matan gida. Inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Tana jin sa yana ta mita, a haka har bacci ya ɗauke shi. Ita kan bata rintsa ba.
Ita kan bata rintsa ba, a haka har aka kira sallar asuba. Da sanyin safiya, ɗaiɗaikun mutane kake gani, kuma ba cikin kayan makaranta, a natse suke tafiyar su, saboda tabbacin su na cewa sammakon da suka yi na iya kai su makaranta ba tare da sun makara ba. Duk kuwa da nisan da ke tsakaninsu da makarantar. Asiya na tsokanar Umaima da ta zama sabuwar ɗaliba ajin farko na babbar sakandare SS1. Rawar kan nan naki ke damuna, Umaima.
Satin nan kin hana ni baccin safe da asuba, kin fara shirin makaranta. Ni na rasa me yake ɗiban ki, ko ɗokin sabon kayan ne oho. Ta dubi farin hijab ɗin Umaima da yake ɗaukar ido, ga gugar da ya sha, suka yi dariya gaba ɗaya. Umaima ta ce, ba za ki gane ba yaya, shiga ta SS1 ɗin nan, kuma ajin da na fi so science class, yadda na fitar da rai da karatun nan kuma na same shi.
Ta kasa ƙarasa abin da take faɗa, idanuwanta na kan hijab ɗinta da wani mai mota ya watsa mata jiƙaƙƙiyar jar ƙasa. Allah ya isa, ba za mu taɓa yafewa ba, mugu. Yanda ka baƙanta mana ka cutar da mu da sanyin safiyar nan, Allah ya haɗa ka da mummunan baƙin ciki. Asiya take faɗa. Ta jere wannan mai motar manya-manyan alkaba'ai wanda ita ma bata san tana faɗar su ba saboda tsananin